ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: الثاني: ما فعله الخضر لم يكن مخالفا لشريعة موسى عليه السلام، وموسى لم يكن علم الأسباب التي تبيح ذلك، فلما بينها له وافقه على ذلك. فإن خرق السفينة ثم ترجيعها لمصلحة أهلها خوفا من الظالم أن يأخذها إحسان إليه، وذلك جائز. وقتل الصائل جائز وإن كان صغيرا، ومن كان تدبيره لأبويه لا ينتفع إلا بقتله جاز قتله. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما لنجدة الحروري لما سأله عن قتل الغلمان قال له: إن كنت علمت منهم ما علمه الخضر من ذلك الغلمان فاقتلهم، وإلا فلا تقتلهم. رواه البخاري. وأما الإحسان إلى اليتيم بلا عوض والصبر على الجوع فهذا من صالح الأعمال، فلم يكن في ذلك شيء مخالفا لشرع الله.
الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Uthman ibn Affan a nan gadon kai a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Litinin, daren Talata, yau 25 ga watan Jumadal Ula, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 16 ga watan uku, miladiya ta 2015. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alfurqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, wallafar Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abd Salam ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Kuma wannan shine darasinmu na 73. Ibn Taymiyyah, idan ba a manta ba, yana mana magana ne akan waɗanda suke ganin cewa akwai yiwuwar mutum ya taka wani mataki da zai fi ƙarfin umarni da hani na Allah, saboda isassa ga wani matsayi ko wani mukami na walittaka. Saboda haka duk abin da ya zo a shari'a na umarni ko na hani, shi ba shi da alaƙa da su. Ibn Taymiyya ya ce to duk mutumin da ya yarda da haka, to wannan ya bar musulunci, ya bar musulunci, ya kama wani addini daban. Addinin musulunci addini ne da ya shafi kowa da kowa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya aiko shi zuwa ga duniya duka, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Allah ta'ala ya aiko shi ga wato mutane gaba ɗaya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne zuwa ga kowa da kowa. Babu wani wanda ya isa ya ce saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam bai shafe shi ba ko ba shi da alaka da shi. To duk mutumin da ya ƙudirce cewa akwai yiwuwar ya kai wani matakin da shari'a za ta sare daga kansa, to babu shakka wannan mutum ya bar addinin musulunci. Abu biyu ne masu irin wannan aƙida suke fakewa da shi. Abu na farko, kasa ilimi na addini zuwa gida biyu, a ce akwai ilmul batin, ilmul zahir da ilmul batin. A ce akwai ilimi na zahiri, akwai ilimi na baɗini. Akwai.
Ilimi na zahiri, kuma wai akwai ilimi na baɗini. Wanda yake da ilimin baɗini, to wannan ya wuce, ya fi ƙarfin a lizimta masa aiki da ilimi na zahiri. Suna nufin ilimin zahiri shine ilimin da ya shafi shari'a, abin da ya shafi sanin halal da haram da wajibi da mustahabbi da mandubi, abin da ya shafi sallah, azumi, zakka, hajji, hukunce-hukunce na mu'amala da duk sauran abubuwan da suka shafi rayuwar musulmi. Suka ce wannan shine ilmin zahir, shine abin da malaman fikihu suke bincike a kansa. Su kuma akwai wai ilimi na baɗini. Shi kuma ilimi na baɗini shine wasu asirai ne wanda Allah ta'ala yake keɓance wasu mutane na musamman da su, su kaɗai suke sanin wannan asiri. To duk wanda Allah ta'ala ya sa ya san asirin wannan, ya gano wannan sirrin, to shi kenan ba ruwan shi da ilimin zahir, saboda shi yanzu yana da wani abin da ya fi ƙarfin wancan, ya danne wancan, shine ilmul batin. To a shari'a wajibi ne musulmi zahirinsa da baɗininsa su zama abu ɗaya. Wani a shari'a haka yake. Idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to wajibi ne ya kasance har zuci haka yake, ya yadda Allah shi kaɗai za a bauta masa, ba a haɗa shi da wani wajen bauta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Idan ya kasance da fatar baki kawai ya faɗa, zuciyarsa bata ƙudurce wannan ba, to wannan bai shiga musulunci ba, ko da kuwa za a yi masa hukunci a zahiri da cewa shi musulmi ne, tunda baɗininsa ya saba zahirinsa. Annabi cewa man qala la ilaha illallah mukhlisan biha qalbuhu dakhala aljanna, man mata wa huwa yaqulu la ilaha illallah, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah. Saboda haka dole ne a samu ikhlasi tun daga zuciya. Ashe kaga a musulunci a zahiri da baɗini so ake su zama abu ɗaya, ba ya kasance a zahiri kana nuna wani abu daban, a baɗini kuma kana nuna wani abu daban ba. Shi yasa zaka ga dukkan hukunce-hukuncen shari'a, a ibada kowace iri ce da Allah ta'ala ya ɗora wa bawansa, ya ɗora wa musulmi, to dole ne ya kasance akwai kyakkyawan niyya a cikinta lokacin da zai yi. In za ka yi sallah, sai ka ƙudurce cewa sallar dan Allah za ka yi ta, ba don wani ba. Wato sai zuciyarka ta yi daidai da abin da kake yi a zahiri. Ashe kaga a shari'a babu wani abu sunan shi ilimin baɗini wanda ya sha bamban da na zahiri. Ilimin baɗini da na zahiri duk tare suke, ba sa rabuwa. To wanda ya ce wanda yake a baɗininsa ya saba da zahirinsa, to wannan shine munafiki, shine munafiki. Ya ƙudirce a zuciyarsa abinda ba shi yake faɗa da bakinsa ba. Ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Abinda zai faɗa da bakinsa daban, abinda kuma yake cikin zuciyarsa daban. To waɗannan su ne munafukai. Ashe kaga babu yadda za a yi a ce wanda yake da wani ilimi a baɗini da ya saba wa na zahiri kuma a ce ya kai wani mataki har da zai ce ayyukan musulunci sun sare da kansa. To wannan ita ce dabara ta farko da suka fara fitowa da ita, ko suka fito da ita, wacce ta ƙarƙashinta suke fakewa wajen su yi ta yin wasu abubuwa da sunan ilimin baɗini, cewa wannan baɗini ne, da haka kai zahirin ka sani, shi ya san baɗinin, shi yasa kake masa inkari. To suna hujja da ƙissar Al-Khadir a cikin wannan sha'anin, shi yasa Ibn Taymiyyah ya kawo ta. Suna hujja da ƙissar Al-Khadir cewa shi Al-Khadir yana da ilmul baɗini, shi kuma Musa yana da ilmul zahiri. Annabi Musa iliminsa na zahiri ne, shi kuma Al-Khadir iliminsa na baɗini ne. To suna fakewa a ƙarƙashin wannan, don haka su ce shi yasa Annabi Musa ya riƙa yin inkari ga Khadir. Shi yasa wanda duk yake da ilimin baɗini a zahiri bai da ilimin baɗini, to idan ya ga mai ilimin baɗini yana wani abu, sai ya riƙa yi masa musu, sai ya riƙa kushe masa. Shi yasa suke ganin akwai wani yanayi, akwai wani matsayi da wani zai kai ya riƙa yin abin da ya ga dama da sunan ilmul baɗin, da sunan ilimi na baɗini. Wasila ta biyu shine wasilar maganar Khadir alayhi salam, wanda ita kuma sun gina abun akan abu biyu, akan tubali biyu. Tubali na farko cewa Khadir waliyi ne, shi ba annabi bane. Tubali na biyu kuma shine kasancewar Khadir yana nan da rai, yana nan da rai, bai mutu ba, yana yawo dazuzzuka, cikin namun daji da dabbobi da itatuwa. Saboda haka gini na farko abin da suke so su kai gare shi, manufar da sa suka faɗi cewa waliyi ne, don su nuna fifikon waliyi akan annabi. Saboda idan har Allah ta'ala ya aiki annabi kamar Annabi Musa cewa ya je gurin wani wanda ba annabi ba, waliyi, ya je ya yi ilimi saboda ya fi shi ilimi, kaga wannan ashe ya nuna wato wanda ba annabi ba, waliyi yana sama da annabi. To wannan shine farkon, wannan shine babban abin da suke so su cimma ana. Suke so su cimma ana. Shi yasa a aqidar su waliyi yana sama da annabi, annabi kuma yana sama da manzo. Wato suna mai da ƙasa ta koma sama, sama ta koma ƙasa. Suna cewa maqamun nubuwati fi barzakhin fuwaiqar rasuli wa dunal wali. Wato matsayin annabci a lahira fuwaiqar rasuli sun ya dan dara manzo, wa dunal wali, amma bai kai matsayin wali ba. Kaga waliyin shine farko, sai annabi, sai manzo, wanda kuma a musulunci akasi shine daidai, wato manzo sai annabi sai kuma wali. To sannan gini na biyu da suke, ko tubali na biyu da suke ƙurin suka yi ginin a kansa, shine na cewa Khadir yana nan da ransa, yana nan da ransa, bai mutu ba. Saboda me? Saboda duk wata tatsuniya da suka so su yada, sai su ce shi sun gamu da shi ne ya gaya musu. Saboda haka sai a yi ta fakewa da shi. Shi yasa za ka ga a cikin littattafansu da yawa za ka yi ta ganin irin wannan, a ce wannan ya ce ya gamu da Khadir ya ce masa kaza, wannan ya ce ya gamu da Khadir ya ba shi wuridi kaza, ya gaya mishi ya riƙa yin kaza. Da haka duk sanda ka zo ka ce za ka yi musu inkari, sai su ce ai Khadir ne ya faɗa, shi kuma Khadir yana nan da ransa. To idan ka rushe wannan ginin guda biyu, to ka rushe aƙidar gaba ɗayanta. Ka rushe maganar cewa Khadir ba annabi ba ne, ba waliyi ba ne. Ka rushe batun cewa ba waliyi ba ne, ka tabbatar da cewa annabi ne. Sannan tubalin gini na biyu, ka rushe batun cewa yana nan da rai, wanda shine abin da malamai suka yi, wanda shine a Ibn Taymiyyah a nan yake ƙoƙarin ya fito da maganar, duk da cewa bai faɗaɗa ta ba, don ya nuna cewa waliyin gaskiya ba yadda za a yi na farko ya fita daga shari'a. Shari'a mizani ce da take nuna waliyi na gaskiya, wanda duk ya hau kan wannan sikeli ya zauna daidai na shari'a, to shine waliyi. Wanda duk ya karkace wannan sikeli, to wannan ba waliyi ba ne, ko da kuwa an ga wasu abubuwa na ban mamaki tattare da shi. Saboda haka suke da'awar suna iya fita daga cikin shari'a, daga ƙarƙashin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai misalai da nake ga ya kamata mu dan faɗa a nan. Misalan suna da yawa, wanda zai karanta littattafan kamar misali Abdulwahab Sha'rani, littafinsa wanda ya shahara da Tabaqatul Kubra, Tabaqatul Kubra, wanda tarihi ne na waɗanda ya kira su waliyai, tarihi ne na mutanen da ya kira wasu waliyai, wanda zaka in kana karanta shi zaka ga abin mamaki, wani abin ma wato kai kanka sai ka ji kunyar ma ka faɗa, saboda wani abin ma da aka kawo shi a ciki da sunan karama ko da sunan daraja da matsayi na waliyi, to ba zai ma faɗi ba cikin jama'a, saboda abin kunya ne ma ka faɗi wannan. Ballantana har ka ce wannan karama ce da za ka iya da mutum zai samu ɗaukaka saboda ita. A cikin Hilyatul Auliya na Abi Nu'aym al-Asbahani, a mujalladinsa na 10, shafi na 35 zuwa 36, a tarjamar Abu Yazid al-Bistami. Wasu Abu Yazid al-Bistami ana yau muna yin faɗarsa tun karatun ubudiyya, sunansa ya yi ta zuwa, ɗaya daga cikin manyan waɗanda ake danganta su da sufanci. Wani mutum ya aika masa da yadda yake a cikin Hilyatul Auliya yake cewa wani mutum ya aika masa da tabarma, ya aika wa da Abu Yazid al-Bistami tabarma, kuma ya rubuta masa cewa salli alaihi billahi, ka riƙa qiyamul layli a kansa, tunda waliyi ne, ai kaga abin da za a taimaka masa ya ci gaba da bautar Allah ai shine abin da zai fi so, ko? Saboda ka aika masa tabarma ya ce ka riƙa qiyamul layli akai. Sai Abu Yazid ya rubuto ma wannan mai tabarma Yace inni jama'tu ibadati ahli samawati wal aradina faj'altuha fi makhaddatin wa wada'tuha tahta khaddi. Yace to ni fa, yake ya rubuta mu wance, ya ce to ni fa na tattara ibadar waɗanda suke sama duka da waɗanda suke ƙasai gaba ɗaya, na dunkule ta, na sa ta ƙashin fulo, na ɗora kunci na akanta. Wato shi ya fi ƙarfin ka yi masa maganar sallar dare, me zai yi da sallar dare? Ya fi ƙarfin wannan, saboda yana ga ya wuce wannan matsayin, matsayi ne na wasu wanda ba su kai matakin shi ba. Amma wannan wani abu ne da ya ke fulo da shi, ibadar mutanen sama, mala'iku gaba ɗaya, wanda ba sa ƙaƙƙautawa, akwai mai sujjada baya ɗagowa, akwai mai ruku'u baya ɗagowa, akwai mai, to shi gaba ɗaya wannan a ƙarƙashin fulansa suke. To kai masa magana ƙiyamun laili? To watakila wani ya ce watakila ba duka farilla yake nufi ba, dan shi cewa ibadati ahli samawati wal ard, kaga da farilla da wajibi duk sun shiga ciki. To wani ya iya dagewa ya ce maka a yana nufin nafilfulu. To in nafilfulun ne ma waliyi, dan mai ba za ka yi nafila ba? Kana waliyi kuma ai baka tabarma, in ma ba za ka yi nafilar ba, ai bai kamata ka faɗi wannan maganar ba. To abinda zai ƙara baka mamaki a cikin tarjamar tashi, shafin na gaba kaɗan 37, sai gashi yana cewa ajibtu liman Arafa rabbahu, ajibtu liman Arafa Allah kaifa ya'buduhu. Ina mamaki ga mutumin da ya san Allah, ta yaya zai riƙa bauta masa? Ta yaya ka san Allah kuma bautarsa? To kaga shi a gurinsa bautar Allah ba wani abin izgili ma yake da ita. Ka san Allah kuma ka riƙa bautarsa? Wato matsayi ne yake ganin shi ma ashe Allah ne. To ya kuma zaka wa zaka bauta? To babu shi. Har ila yau a shafi na 39 a cikin dai tarjamar Abu Yazid al-Bistami a Hilyatul Awliya yake cewa ittala Allahu ala qulubi awliyaihi faminhum man lam yakun yasluhu li hamli al-ma'rifati sirfan fashaghalahum bil ibadati. Yace Allah ta'ala yayi tsinkaye zuwa ga zukatan waliyansa, sai ya zama daga cikinsu akwai wanda ba zai iya ɗaukan ma'arifa ba. Ma'arifa shine abin da suke da'awar sun sani na sanin Allah, sanin sirri. Akwai wanda zuciyarsa ba za ta iya ɗaukan ma'arifa tsantsa ba, sai Allah ya shagaltar da su da bauta kawai. Saboda ka wanda kaga yana bauta to bai taka matakin arifi ba, amma wanda ya samu ma'arifa sirfan to ya fi ƙarfin kuma ya bauta. Waɗannan da zuciyarsu ba za su iya sanin samun ma'arifa ba, su ne Allah ya shagaltar da su da bautarsa. Kaga wannan izgili ne da bautar Allah ɗin da ɗaukan ta ba komai ba. Aliyu al-Khawwas shi ma ɗaya daga cikin waliyansu ne, kamar yadda yake cikin littafin Al-Jawahir wa Durar na Abdul Wahhab Sha'rani, juz'i na 100, shafi na 175, yake cewa wa inna min ibadillah man taquduhu al-ma'rifatu bihi ilayhi wa hum yajuluna fi mayadin al-mukhalafat. Kaga wannan magana yana yin ta ne don ya nuna maka mutanen da suka kai wannan matsayi to za su riƙa saba wa Allah, kuma suna nan a wannan matsayin nasu. Za a riƙa ganin su suna saba Allah amma kusantar Allah suke yi. Yake cewa daga cikin bayan Allah akwai wanda sanin ma'arifa, sanin Allah ke jan shi yayi masa jagoranci zuwa ga Allah, alhalin suna kai komo a cikin saban Allah. Kaga wannan ziga ne kan cewa su ci gaba da saba wa Allah, kusanci suke samu saboda suna da ma'arifa, suna da haƙiƙanin sanin Allah. Saboda haka saba Allah ya zama ba komai a gurinsu ba. Akwai wani daga cikinsu yana wani baiti nashi yana cewa tatahhar bima'il ghaibi in kunta dha sirri wa illa tayammam bis sa'idi wa bis sakhri. Wato tatahhar bima'il ghaibi, kayi tsarki, ka tsarkaka da ruwan gaibi, in kunta za sirri, in ka kasance ma'abocin sirri, wa illa in ku baka da shi, baka da sanin wannan sirri, tayammam bis sa'idi wa bis sakhri, ka je kai taimama da doron ƙasa, kai taimama da dutse. An fahimci me yake nufi? Wato wanda yake as-sa'id wa sakhr yana nufin taimama abin nan Ba ka da ba ruwa a tare da kai, ai zaka je ka yi taimama ne, kamar yadda Allah ya faɗa. In babu ruwa, abin nan, walam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. To wannan yana nufin zahirin shari'a shine in ba ka rasa ruwa kai taimama. Taimama a matsayin alwala take. Ga wanda ya rasa ruwa yayi taimama daidai suke da wanda ya alwala yayin da yake ya samu ruwa. Saboda haka sallar da aka yi ta da taimama saboda rashin ruwa ko saboda kasa amfani da ruwan ba ta da bambanci da sallar da aka yi ta da alwala, sai dai wani abin ya bambanta su ba, amma ba wai wannan ɗaharar ba. Wannan ita ce zahirin shari'a. To shi abin da yake nufi cewa in kana da sirri, kai ma'ul gaibi a nan yana nufin asrar ɗinsu, shi yasa ya ce in kunta za sirri, in kana da asrar ɗinsu to zaka samu at-taharatul kulliya, at-tatahhurul kulli, zaka samu tsarki na gaba ɗaya. Don haka in ka tsarkaka na gaba ɗaya, duk waɗannan abubuwan da ake na ibada na zahiri ba ruwanka da su. In baka samu wannan tsarkin ba ne sai ka je ka riƙe zahiri. An gane? In kana da sirri, ka san sirrin al'amarin sosai, to za ka samu tsarkaka ne gaba ɗaya. Son haka ba ka da buƙatar kai wani abu na ibada. Wa illa in ku ba ka da wannan sirrin, to ka je kai ta ibadar taka. Wannan idan aka duba Jawahirul Ma'ani, shafi abin da juz'i na 2, shafi na 58 zuwa na 59, yayi sharhin bait, wanda abin nan da na faɗa muku shine abin da ya faɗa, cewa shari'a ta zahiri wannan ga wanda ya kamar wanda ya rasa ruwa ne yayi taimama, amma ga wanda ya samu sirri na gaibi to baya da buƙatar shari'a ta zahiri, kamar mutumin da yake da ruwa baya da buƙatar taimama. An fahimta ko? Saboda haka duk wanda ya samu sirri, ya gano sirri, to ba shi ba ibada. Kuma ko me ya faɗa daidai ya faɗa, ba matsala a gurinsa, daidai ne. Kai da kake riƙe da zahiri kai kake ganin ba daidai ba. Don haka haka suke ɗaukan ibada ba komai ba, suke wulaƙanta ta, suna ga sun fi ƙarfinta. A cikin shi Lawa'ihul Anwar, Tabaqatul Al-Kubra na Sha'rani, ya kawo hikaya a tarjamar wani waliyinsa, Shihab abin nan Shihab ibn abin nan Shihab at-Tawil, Shihab at-Tawil sunan waliyin kenan. Cewa shi wannan waliyin yakan kirawo hadiminsa lokacin yana sallah, hadimin yana sallah, sai ya kwalla masa kira ya ce ya zo. Idan hadimin nashi bai ansa kiran ba saboda yana cikin sallah, in yake ansa kiran sai ya je ya same shi, ya fusgo shi, ya mare shi, ya ce da shi: kam aqulu laka la ta'ud tusalli hadhihi salatu al-mash'uma, sau nawa ina gaya maka ka daina wannan sallar ta shu'umi, ka daina irin wannan shu'umtacciyar sallar. Fala yastati'u ahadan an yukhallisahu minhu. Babu, ya ce babu kuma wanda zai iya kwatar wannan khadimin daga hannunsa, wato zai yi ta marinsa yana gaya masa maganganu, saboda shi sallar abun sa ba wani abu ne, yana ma kiran sallar salatul mash'uma. Saboda ka ya kirawo shi amma kuma ya tsaya yana sallah, me ya amfanin sallar ya ki ansa kiransa? Saboda ka sai ya riƙa marinsa. Wannan fa duk cikin karamomin shi waliyin ne, duk cikin karamomin shi waliyin ne. To banda shi akwai wani waliyinsa shi Sha'rani, wanda ya kira da Ashariful Majzub. Ashariful Majzub kamar ka ce sharu mai jazaba. Ai an san jazaba ko? To wannan sharu ne mai jazaba. Shi wannan sharu mai jazaba, shi a cikin tarjamar tashi, shi Sha'rani ya ce, shi Sha'rani yana bada matsayinsa, ya ce yana shan wiwi, dan wiwi ne. To yanzu kaga a ce dan wiwi amma yana cikin waliyai, al'amari ya ɓaci. To shine shi Sha'rani sai yake cewa game da shi wannan Ashariful Majzub, yake cewa wa kana ya'kulu fi nahari Ramadan.
Da rana a Ramadan sai a ganshi yana ciye-ciyensa, ganshi yana ta ciye-ciyensa. Waya ƙulu, in an taɓa shi sai ya ce ana ma'atuqun a'taqani rabbi, ni yantacce ne, ubangiji na ya yanta ni. Sai ya ci gaba da cewa shi Sha'arani, wa kullu man ankara alaihi yutibuhu, duk wanda kuma ya ce zai masa inkari to yana halaka shi. Wato abinda zaka la'akari da shi in kana karanta littafin Tabaqat na Sha'arani, wato bayan suna yana kawo barnar, na farko zai kawo ta da sunan waɗanda suke yin wannan abun su ne ababen koyi, su ne suka san Allah, su za su yi maka jagora zuwa ga Allah. Sannan haɗari na biyu, in ya kawo abin da ya saba wa shari'a, maimakon ya ce wannan abu ya saba wa shari'a, sai ya kawo ta magana ta razanarwa da tsoratarwa cewa in baka yadda ba zai halaka ka. Wai shi wannan mutum duk wanda bai yadda da abin da yake yi ba to halaka yake. Wannan duk yana daga cikin karamomin shi Sharu mai jazaba. A cikin Tabaqat Sha'rani ya kawo maganar wani malaminsa Aliyu al-Khawwas, malaminsa ne Aliyu al-Khawwas, malamin Abdul Wahhab Sha'rani ne. Sai yake cewa malamina shi Aliyu al-Khawwas ya gaya wa ɗan uwana Afdaluddin, sunan shi Afdaluddin ash-Sha'rani, ya gaya masa yake cewa da shi iyyaka an tariqa liman afqarahu Allah ta'ala min ad-dunya ba'da ghinahu fatu'tihi akthara min quti yawmihi, fa inna Allah ta'ala ma afqarahu illa li hikmatin baligha, rubbama aqabaka al-haqq ta'ala bi nadhiri dhalika. Wato shi malamin shi Aliyu al-Khawwas, malamin Abdul Wahhab Sha'rani, ya kirawo dan uwan Abdul Wahhab Sha'rani din da alama shi yana da irin wadata haka kuma yana dan taimakawa mabukata. To sai ya kira shi sai yake ce masa iyyaka an tariqa liman afqarahu Allah ta'ala min ad-dunya ba'da gina, ka guji tausaya ma wanda Allah ta'ala ya tsiyata shi bayan wadata a nan duniya, ka guji taimaka masa. Fatu'tihi akthara min quti yawmi, ka guji bashi sama da abin da zai ci a ranar. Wato duk taimakon da zaka bashi, kakka yadda ka bashi taimakon da zai ƙara arziki, ka bashi iya abin da zai ci a ranar ya ƙare. Fa inna Allah ta'ala ma afqarahu illa li hikmatin baliga, ai Allah bai talauta shi ba sai da wata hikima isasshiya. Don haka kai ya za a yi ka fito da shi daga talauci bayan Allah ya jefa shi? Kaga kamar ma yana ganin kai ne za ka fito da shi daga talauci. In har ka bashi ɗin ya juya abin da ka bashi ya kuma wadata, waye ya bashi wadatar? Allah ne ya bashi, ba kai ka bashi ba. Sai ka bashi duk duniyar nan, Allah bai nufe shi da wadata ba ta salwanta. Sai yake cewa iyaka ka tausayawa a hirɗinka, ka kuma tausayawa mutumin da Allah ta'ala ya bashi wadata ya talauta shi, domin bai talauta shi ba sai da wata hikima isasshiya. In kana haka, Ubangiji ta'ala zai maka uquba bi naziri zalika, wato kai ma zai tsiyata ka. Kaga wannan daidai yake da fadar mushrikai, wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladhina kafaru lil ladina amanu anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama in antum illa fi dhalalin mubin. Wannan daidai maganar ba bambanci. Allah ta'ala ce idan aka ce da su ku ciyar daga abin da Allah ya azarta ku, sai kafirai su ce wa mu'minai yanzu ma ciyar da wanda Allah ta'ala da ya ga dama sai ya ciyar da shi, inda Allah ta'ala ya ga dama sai ya bashi, dan me za mu bashi? Tunda kaga Allah bai bashi ba, haka yake son kayansa, ku bashi, ku bashi da talaucinsa, kan ku taimaka masa. Saboda haka in ka kula duk wata ibada, ka kula duk wata ibada tun daga aqida da sallah da azumi da sadaka, duk gaba ɗaya sun lalata ta. Yan ƙasoshin da muka faɗa za ku ga cewa akwai a sallah, akwai a azumi, akwai a sadaka. Kowace sai da suka nemi su nuna ba ta da wani muhimmanci, ba ta da wani muhimmanci wajen saɓon Allah kuma wannan babu wani abin nan. A shi abin a cikin littafin Al-Ibriz min kalami Sayyidi Abdulaziz na Abdulaziz Dabbak yake cewa, yake shehi yake cewa shehi ya gaya wa muridinsa cewa shehinsa shine imaninsa, shine al'amuransa, sha'anin addininsa duka shine sun ta'allaka da shehinsa. Sai almajirinsa ya ce da shi, Almajirinsa shi mai wanda ya littafin Ahmad ibn Mubarak. Ahmad ibn Mubarak shine mai littafin Al-Ibriz min kalami Sayyidi Abdul Aziz. Shi Abdul Aziz ad-Dabbagh shine waliyin. Shi Ibn Mubarak din shine ba Ibn al-Mubarak babba ba malamin hadisi, a'a, shi wannan Ibn Mubarak, Ahmad ibn Mubarak shine almajirin, shi ya tattara maganganun malaminsa. To shine sai yake ce masa, yake ce wa malamin nashi, inni akhafu min Allah ta'ala fi umuri fa'altuha, ina jin tsoron Allah ta'ala dangane da wasu abubuwa da na aikata. Wato kamar yayi wasu abubuwa na saban Allah, ce ina tsoron Allah ta'ala akan wasu abubuwa da na aikata. Faqala li, yace sai ya ce da ni shi ad-Dabbagh, sai ya ce min, ma hiya, waɗanne abubuwa ka aikata? Fa zakartu lahu ma hasala, sai na gaya masa abubuwan da ya faru, da suka faru. Fa qala li la takhaf min hadhihi al-ashya, ci ka daina jin tsoron waɗannan abubuwa, wannan abin da kai ka daina jin tsoro. Walakin akbarul kaba'ir fi haqqika an tamurra alayka sa'atun wala akunu fi khatirika. Ce babban kabira, babban laifin da zaka yi kai shine kai sa'a guda baka tuno ni a zuciyarka ba. Wannan shine akbarul kaba'iri. Amma wancan abin da kake tsoron Allah akan sa duka daina tsoron Allah akan sa ba. Yace walakin akbarul kaba'ir fi haqqika an tamurra alayka sa'atun wala akunu fi khatirika. Yace fa hadhihi hiya al-ma'siyatu allati tadurruka fi dinika wa dunyaka. Ce to wannan ita ce shine saban Allah da zai cutar da kai addininka da duniyarka. Wato a ce kai sa'a ɗaya baka tuno ni ba ni shehi, to wannan shi zai cuce ka a duniya, shi zai cuce ka a addini, amma ba wancan abu da kake tunanin ka saba wa Allah ba. To ire-iren wannan suna nan da yawa, wannan dan tsakure ne. Amma in aka ce za a abin nan sai mai sati nawa ma muna karanto waɗanda ba za su ƙare ba, suna nan tili fal. Dan ku fahimci magana da Ibn Taymiyyah yake yi, ba wai yana yin magana bane babu abin, a akwai shi a cikin maganganunsu. Suna ganin cewa za su iya fita daga shari'ar Allah, wanda malamai sun tsawatar. Yanzu nan a maganar al-Mufhim ne, al-Mufhim na lima ashkala min talkhis kitab Muslim na Abu al-Abbas Ahmad ibn Umar al-Qurtubi. Abu al-Abbas al-Qurtubi wannan shine malamin Abu Abdullah al-Qurtubi mai tafsiri. Akwai mai tafsiri shi ma Qurtubi ake ce masa. Shi wannan malamin sa ne Abu al-Abbas, wancan Abu Abdullah, wannan Abu al-Abbas al-Qurtubi. To a cikin sharhin da yayi wa hadisan Muslim, sharhin wannan na sharhin hadisin Khadir, yayi maganganu masu kyau da yawa da yawa waɗanda ba lokaci bane bari a ce za mu karanta su. Abin da ya shafi wannan, dan ya ce ya yi tambihi ne, ya ce tambihun ala maghlaqataini, tambihi akan wasu manyan kurakurai guda biyu, manyan laifuffuka biyu. To laifin na biyu, laifin farko shine ya ce abinda wasu jahilai suke ɗaukan cewa Khadir ya fi Annabi Musa alaihi salam saboda wannan kissar, ya rushe wannan maganar. Sannan sai ya ce al-maghlaqatu thaniya, kuskure na biyu, zahaba qaumun min zanadiqatil batiniyya, zahaba qaumun min zanadiqatil batiniyya, wasu daga cikin zindiƙai masu aƙidar baɗini da zahiri, su ne 'yan baɗiniya, masu ce akwai baɗini akwai zahiri, su sun fahimci baɗinin, don haka ku sauran musulmi duk zahiri kuke aiki da shi. To yake cewa zanadiƙa na baɗiniya sun tafi ila suluki tariqin yalzamu minhu haddul ahkam shar'iyya ko haddul arkan shar'iyya, sun kama wata hanya wacce duk wanda ya bi ta to abinda za ta lizimta masa shine rushe hukunce-hukuncen shari'a duka. Faqalu hadhihi al-ahkam ash-shar'iyya inma yuhkamu biha 'ala al-aghbiya'i wal 'ammati. Ana ya rubuta al-aghniya, kuskure ne, al-aghbiya wal 'amma. Yace suna cewa ita wannan shari'a, hukunce-hukunce na shari'a ana hukunta su ne ga wawaye wal 'amma daga magari. Wai mu da muke sallah muke azumi mu ne wawaye, Mu ne gama gari. To wai shari'a wannan ta zahiri ta wawaye ce da magarigari, su suke hukunci da wannan. Ci ammal auliya wa ahlul khususi, amma waliyai da ma'abota keɓantaccen lamari, fala yahtajuna ila tilka nusus, su ba sa buƙatar waɗannan nassukan, ba sa buƙatar alƙur'ani, ba sa buƙatar hadisi. Bal inna ma yuradu minhum ma yaqa'u fi qulubihim, abinda ake buƙata a wajensu shine kawai abinda zai fada zuciyarsu, kawai abinda suka ji kawai a ransu, to shi Allah yake so. Don haka in ya ji sha'awar shan giya ya sha giyarsa, shi Allah yake. In ya ji sha'awar sata ya sata, in ya ji sha'awar duk abin da yake so kawai shi Allah yake buƙata a wajensa. Wa inna ma yuradu minhum ma yaqa'u fi qulubihim wa yuhkamu alaihim bima yaghlibu alaihim min khawatirihim, ana musu hukunci da abin da ya rinjaye tunaninsu da abin da yake ɗarsuwa a zuciyarsu. Qalu, suka ce wa zaka li safa'i qulubihim anil akdar, wai saboda zukatansu sun wato sun tace garai garai, babu wani sofanan wato wani burbushin abin da zai gurɓata zuciyarsu, babu shi a ciki. Wa khuluwiha anil aghyar, kuma ba sa ganin wani ba Allah ba, saboda haka ba sa ganin alghair. Alghair suna nufin duk abin da suke gani da kansu da komai ma kawai Allah suke gani, ba abin da suke gani ba shi ba. Fatatajalla lahum al-ulumul ilahiyya, saboda haka sai al-ulumul ilahiyya, ilimin muka na Allah, sai su bayyana tare gare su, wal haqa'iqur rabbaniyya, da haqiqa ta ubangiji. Fayaqifuna ala asraril kainati, saboda haka sai su kai ga sanin sirrika da suke cikin halittu. Wa ya'lamuna ahkamal juz'iyyati, sai su san abubuwa abin nan a daki ɗakin su, filla fillan su. Wato dan mu ana cewa mu muna sanin abin ne a dunkule, amma su suna sanin abin ne gaba gaba, shi yasa sai su ga ba su da bukatarsa. Kai ka san sallah ne a dunkule, ka san azumi ne a dunkule, ka san hajji a dunkule. Dan cikin kisoshin da Abdulwahab Sha'rani ya kawo, akwai kissar wani da ya ce wa shehinsa cewa yayi bakance zai je umara. Shehin ya ce wace umara za ka je? Ka rabu da ni, in ka rabu da ni ka rabu da halarar Allah, inda za ka je kuma atharul anbiya ne, guraben annabawa. Ya za ka bar halarar ubangiji ka tafi guraben annabawa? Ai ka ci baya. Sai ya hana shi. So kai kana ganin abubuwa ne a dunkule, su suna ganin juz'iyatinsu, suna ganin sa filla filla, daki daki. Fa yastaghnuna biha an ahkami shara'i wal kulliyati, saka su ba su da buƙatar hukunce-hukuncen shari'a, ba su da buƙatar waɗannan abubuwa kulliyat. Kamar tafaqa lil Khadri, suka ce kamar yadda ya faru ga Khadir, shi ma haka ya faru gare shi, ya san abubuwa filla filla wanda Annabi Musa a dunkule ya san su. Shi yasa da ya ga an fasa wa mutane jirgin ruwan su ya ce an yi ɓanna, ya ga an taimaka ma waɗanda ba su cancanci taimako ba ya ce an yi ɓanna, ya ga an kashe yaro ƙarami ya ce an yi ɓanna. Saboda shi a dunkule ya san abin, amma shi Khadir ya san abin daki daki, ya san abin filla filla, saboda haka shi ba buƙatar wannan shari'a ta zahiri. Suka ce fa innahu istaghna bima tajalla lahu min tilka al-ulumi amma kana inda Musa min tilka al-fuhumi. Shi yayin da ya kasance ya wadatu da abin da ya bayyana gare shi na ilimin mukan da Allah ya zazzaga masa, sai ya wadatu ga barin abin da yake tare da Annabi Musa na fahimta. Shi abin da yake tare da fahimta ce, shi kuma ilimin yake da shi tsantsa. Wa qad jaa fi ma yanquluna istafti qalbaka wa in aftaka al-muftun. Cikin magana da suke fakewa da ita shine ka yi wa zuciyarka fatawa, ko da masu fatawa sun yi maka, to ka yi wa zuciyarka kai abinda zuciyarka ta gaya maka shi za ka yi, shine daidai. To shine sai shi Abu al-Abbas al-Qurtubi sai yake cewa hadha al-qawlu zandaqatu, wannan magana zandaka ce, zindiƙanci ne, wa kufrun yuqtalu qailuhu, ce kafirci ne ma da ake wa mai faɗarsa hukuncin kisa, wala yustatabu, ba a neman tubansa, li'annahu inkaru ma ulima min ash-shara'i, don wannan ya kai ga inkarin abin da aka sani na shari'a. Fa inna Allah ta'ala qad ajra sunnatahu wa anfadha hukmahu, fa inna ahkamahu la tu'lamu illa biwasitati rusulihi as-sufara'i bainahu.
Wa bayna khalqihi. Yace Allah ta'ala ya gudanar da sunnarsa, ya zartar da hukuncinsa da hikimarsa, domin abin nan hukunce-hukuncensa ba a sanin su ta hanyar manzanninsa waɗanda suke ɗaukan saƙo daga wajensa zuwa ga halittarsa. Wahumul muballighuna anhu risalati, su ne masu isar da saƙon Allah zuwa ga mutane. Wahumul mubayyinuna shara'i'ahu wa ahkamahu, su suke bayanin shari'ar Allah, su suke bayanin hukunce-hukuncensa. Ikhtarahum Allah lidhalika wa khassahum bima hunalika. Allah ya zaɓe su ga wannan kuma ya keɓance su da abin da yake ga haka. Kama ƙala ta'ala, Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Wa qala Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Wa qala kana an-nasu ummatan wahida fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi. Wa amara bi da'atihim, Allah ya umarni ay musu da'a fi kulli ma ja'u bihi, cikin duk abin da suka zo da shi. Wa akhbara anna al-huda fi ta'atihim, ya ba da labarin cewa shari'a tana cikin yi musu biyayya, wal iqtida'i bihim, da koyi da su, fi ghairi mawdi'in min kitabihi, a gurare da yawa a cikin littafinsa, wa ala arsilati nasulihi, da kuma a bisa harsunan manzanninsa, ka qaulihi ta'ala, kamar fadarsa, wa ati'u Allah wa ati'ur rasula, wa ka qaulihi, da fadarsa, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah, wa qala ulaika alladhina hada Allah fa bihudahu muqtadih, wa qala wa in tuti'uhu tahtadu. Sannan wa qala sallallahu alaihi wasallama, taraktu fikum amrayni, na bar muku abubuwa biyu, inji annabi sallallahu alaihi wasallama, lan tadillu ma tamassaktum biha, ba za ku bace ba matuƙar ku yi riko da su, kitaballahi wa sunnata nabiyhi. Hadisi ne yana cikin Muwadda, yana cikin Mustadrak na Hakim, hadisi ne hasan, hadisin Abu Huraira. Wa mithlu hadha la yuhsa kathratan, mala ya ce irin waɗannan nasussuka suna nan ba iyaka. Ya ci gaba da rushe waccan magana cikin magana sa mai tsawo. To wannan dan ku fahimci cewa ba wai Ibnu Taymiyya kadai ke wannan magana ba, magana ce ta malamai. Akwai magana Shaɗibi da shi ma irin ta a cikin I'tisam, ce duk masu wannan magana zanadika ne, masu ƙoƙarin rushe addinin musulunci ne. Shi ma Shatibi ba maliki ne, cikin littafinsa Al-Muwafaqat, cikin littafinsa Al-Muwafaqat. To shine Ibnu Taymiyya yake rushe wannan. Na farko dai abin da muka karanta a wancan darasin, cewa Annabi Musa lam yakun mab'uthan ila al-Khadir, ba ga Khadir aka aiko shi ba. Don haka da an aiko shi ga Khadir, to da Khadir ya zan cikin mabiyansa, ba zai dawo kuma Annabi Musa ya zama yana bin Khadir ba, da ba zai zama yana bin Khadir ba. Amma ayar abin da ta gaya mana, Annabi Musa alaihi salam Allah ya ce da shi ya je ya abin nan, ya je gurinsa ya nemi ilimi. Ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Kaga hal attabi'uka, Annabi Musa zai bi shi. Kaga wannan ya nuna shi baya cikin mabiya Annabi Musa. Sannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Khadir ya ce wa Annabi Musa, inni ala ilmin min ilmi Allah allamanihi la ta'lamu, ni ina bisa ga wani ilimi daga ilimin Allah wanda ya sanar da ni da kai baka sani ba. Wa anta ala ilmin min ilmi Allah allamakahu la a'lamuhu, kai ma kana bisa ga wani ilimi da Allah ya sanar da kai wanda ban sani ba. Kaga wannan yana nuna cewa shi annabi ne mai zaman kansa, tunda ya ce Allah ya sanar da shi wani ilimi kamar yadda ya sanar da Annabi Musa. Kaga wannan alama ce ta cewa Allah ta'ala ya ba shi annabci ne, yana daga cikin dalilan da suke tabbatar da annabcinsa. Kamar yadda a cikin ayar Allah ta'ala yake cewa fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Wa 'allamnahu min ladunna ilma, Allah yake faɗar wannan. Kaga wannan shine abin da ake cewa wahayi. Saboda haka shi ma annabi ne. Ƙarshen kissar ya ce ma fa'altuhu an amri, ba da umarni na, ba da umarni, ba da gaban kaina na yi ba, wato ban aikata duk abin da na yi ɗin nan ba da gaban kaina, a'a, an amrillahi na yi. Duk da cewa wani ya so yayi tawilin wa ma fa'altuhu an amri, cewa ma ɗin nan mausula ce, ma wa ma abin da na aikata daga umarni na ne. Ma maimakon ka ce wa ma nafiya, ta zama ma fa'altuhu an amri, ba na yi ba ne da umarni na, ma'ana wahayi aka yi min. Sai ya ce a'a, ma mausula ce, ma ai allazi fa'altuhu an amri. To ka duba fa a siyaƙin gamsar da Annabi Musa ne, Ana so a gamsar da Annabi Musa, ya gamsar da Annabi Musa cewa abin da yayi ɗin nan yayi ne bisa daidai, ba kuskure ba ne. To ya zai dawo ya bayan duk ya gaya masa abinsa ya ce kawai gaban kaina na yi? Ai kaga ya rushe kuma abin da duk yake ƙoƙarin. Amma daga ƙarshe ya ce abin nan da na yi ba gaban kaina na yi ba. Kaga wannan shine zai ƙara sa Annabi Musa alaihi salam ya fahimci cewa an masa wa. To balle ga hadisi da yake cewa anta ala ilmin, inni ala ilmin min ilmi Allah allamanihi. Kaga ashe Allah ta'ala ya sanar da shi wani abu wanda a ƙarƙashin wannan abin da ya sani ne ya yi hukunci. To shine malai yake cewa athani, abu na biyu ko wajihi na biyu, anna ma fa'alahu al-Khadr lam yakun mukhalifan lish-shari'ati. Abinda Khadr yayi bai saba wa shari'a ba, bal kana muwafiqan laha, a ya ma dace da shari'a. Lakin Musa lam yakun alima al-asbab allati tubihu zalika. Sai dai Annabi Musa a lokacin bai san dalilan da suka halatta yin hakan ba. Yayin da yayi inkari bai san me yasa abin Annabi al-Khadir yayi wannan abin da yayi ba. Falamma bayyana halahu wafaqahu ala zalika. Yayin da ya bayyana masa dalilan da suka sa yayi, sai ya goyi bayan sa akan haka. Fa inna kharqa as-safinati thumma tarqi'aha li maslahati ahliha khawfan min adh-dhalimi. Wato fasa wannan jirgin ruwa da kuma abin nan liƙe ta daga baya saboda maslahar wato aliha, saboda maslahar masu jirgin ne. Saboda in bai yi ba to gaba kaɗan za a ƙwace musu jirgin su. Fa amma safinatu fa kana li masakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikan ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Saboda kaga yayi ne don maslahar masu jirgin. Wannan sunan shi ihsani, shi yasa mala ya ce ihsanun ilaihim, wannan ihsani ya musu, ya kyautata musu, dan ba ga haka ba za su rasa jirgin gaba ɗaya. Gara jirgin ya kuɓuta da wannan aibin, in ya so in an fita sa gyara, da su zo su rasa shi gaba ɗaya. Wa zalika jaizun, wanda kuma ya halatta. Wa qatlu as-sa'ili jaizun wa in kana sagiran. Haka nan kashe as-sa'ili wanda zai kawo maka hari, yana neman ya halaka ka, wanda yake ƙoƙarin halaka ka da wani makami, kai ma ka ƙara kanka ko da zaka kashe shi, ko da kankani ne, wanda ya halatta. Ba za ka zauna ba ka ci tun da ƙarami ne bari ya halaka ni, wannan ba kai daidai ba a shari'ance. Ka tashi ka yi abin da za ka kare kanka daga halaka, ko da shi abokin faɗan naka wanda ya kawo maka hari shi zai halaka, ko da kuwa ƙarami ne. Wa man kana takfiruhu li abawayhi la yandafi'u illa bi qatlihi jaza qatluhu. Wanda ya zan zai kafirtar da iyayensa, kuma babu yadda za a yi a raba iyayensa da kafirci matuƙar yana tare da su, to a shari'ance a iya kashe shi. Wannan shine abin da yake faɗa, ce zai kafirtar da iyayensa. To kaga wannan kuma wani abu ne da ba zai yi a san shi da ijtihadi ba. Ya za ka san cewa wannan yaron yana tare da babansa zai kafirta shi? Ba ka san wannan ba. Da baka san ma'alat na farko, baka san abin da ke cikin zukata ba, na biyu baka san ma'alat ba, ka san ƙarshen al'amura ba. Saboda haka kaga ashe annabi ne zai iya wannan, annabi ne zai iya wannan, shi zai iya sanin cewa wannan yaron zai mai da iyayensa kafirai. Amma duk wani wanda ba annabi ba bai da damar ya ce bari ya yi ijtihadi ya gano cewa wani barin shi tare da iyayensa zai kafirta su, bari a kashe shi. Babu wanda ya sai wannan. Shi yasa ya ce wali hadha qala Ibn Abbas li Najdat al-Haruri. Shi yasa Ibn Abbas ya gaya wa Najda Ibn Amir al-Haruri, wato bakawariji, shi wannan shugaban firkan Najdat. Akwai firka daga cikin wata ɓangare ne daga cikin ɓangaren khawarijawa wanda ake kiran su Najdat, wanda shi ya fita ya balle daga cikin khawarijan. Kusan suwa khawarijan bayan sun kafa kansu sai kuma ya zama sun dawo sun zama ƙungiyoyi kuma. Wannan ƙungiya yau sai ta balle sai ta kafirta waccan, waccan ƙungiya sai ta balle sai ta kafirta waccan, kuma duk wanda ya kafirta dan uwansa kashe shi zai. To shi Najda Ibn Amir al-Hanafi ya balle daga sauran ƴan uwansa khawarij, ya kafa tashi ƙungiya.
Ƙungiyar. Daga cikin ra'ayoyinsa cewa duk wani wanda baya tare da su, kullu man khalafa ra'ayahu yajibu qatluhu, duk wanda zai saba ra'ayinsa wajibi a kashe shi. Wannan yana daga cikin abinda yake cikin abin da ɗinsa, cikin aqidarsa, kamar yadda Ar-Razi a cikin littafin sa I'tiqadatu Firaqil Muslimin wal Mushrikin a ciki ya faɗa cewa yana daga cikin ra'ayoyin shi Najda cewa duk wanda baya tare da shi to kawai a kashe shi. Da farko yana tare da Nafi'ul Azraq, sannan ya balle masa, ya je ya kama garin Yamama, ya zama na shine kamar yake da iko a yankin Yamama. Da ƙarshe a lokacin ya sa wa kansa Amirul Mu'minin waye da waye a shekara ta 66 bayan hijira, shekara ta 69 aka kashe shi shi ma. To Abdullahi dan Abbas ya rubuta masa lamma sa'alahu an qatlil gilman, yayin da yake tambayar Ibn Abbas cewa a kashe yara, yara yake so zai kashewa. Hujjarsa Khadir ya kashe yaro, saboda haka yana so shi ma ya shiga kashe yara. So shi da Abdullahi dan Abbas, hadisi yana cikin Muslim da Abu Dawud. Abdullahi dan Abbas sai ya rubuta masa yace in kunta alimta minhum ma alimahu al-Khadir min dhalika al-ghulam faqtulhum wa illa fala taqtulhum. In kai ma kana da ilimin da Khadir yake da shi dangane da wannan yaron sai ka kashe su. In ko ba haka ba to ka iyale su. To kaga ba magana ya za ce yayi da'awar cewa shi ma wa allamnahu min ladunna ilma, zai yi da'awar haka? Ba zai bai isa yi da'awar haka ba. Yace to in kana da ilimin da Khadir yake da shi, ya san abin da suka sani, abin nan fa Annabi Musa ma bai san shi ba. Shi ma Khadir wahayi ne Allah ya masa. Amma da haka kawai aka bar su da shi da mu Annabi Musa din ba wanda zai sani. Yace to in ka san abin da Khadir, wato kai ma in za a yi maka wahayi game da yaran to ka kashe su, in ko ba haka ba to ka ƙyale su. To ashe kaga abin da Khadir yayi wani abu ne da yayi shi akan doron shari'a, ba wani abu ne da yayi shi da ijtihadin sa ba ko da san zuciya. Shi yasa Annabi Musa a farko ya masa inkari, tunda a ka'ida in ba wahayi ba ba yadda za a yi kawai ka zo ka ga yaro ka kama ka murɗe masa kai haka kawai. To amma da ya gaya masa wahayi ne kuma Allah ne ya sa shi, shi annabi ne, kaga shikenan sai ya sadu da ya yadda. Cewa amma al-ihsanu ila al-yatimi bila iwadin was-sabri ala al-ju'i fa hadha min salih al-a'mal. A taimakawa maraya ba a karɓi ko kwabansa ba, ko kuma a yi haƙuri akan yunwa, wannan ma aiki ne na ƙwarai. Tunda sun zo sun samu katanga za ta faɗi a garin da suka nemi a taimaka musu da abinci, aka ki taimaka musu da abinci. Suka ga katangar ganuwar garin ta tafi faɗuwa, Khadir ya zage shi da Annabi Musa din ya ce taho, suka yi ta aiki sai da suka miƙar da ganuwar ta koma daidai. Shi kuma yake ganin a mutanen nan mun zo mun nemi alfarma su taimaka mana da abinci, ba su taimaka mana ba. In har akwai irin wannan aikin da suke da buƙatar shi, mu karɓi kuɗi a gurin su mana, mu karɓi kuɗi a gurin su, mu tayar musu da katangar, kaga mun samu kuɗin abinci. Wannan shine wajihin maganar Annabi Musa alaihi salam. To shine annabi shi al-Khadir yake gaya masa, amma al-jidaru fa kana li gulamaini yatimaini wa kana tahtahu kanzun lahumma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik, yace wa ma fa'altu an amri. Yace ita wannan katanga wasu yara ce marayu, ƙarƙashinta akwai dukiya mai yawa. Alkanzu shine tarin dukiya. Kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha, kuma babansu mutumin kirki ne. Wataƙila da a lokacin yana da rai ma muka shigo garin zai karɓe mu hannu biyu ya taimaka mana saboda kirkinsa. To ya rasu baya nan, ya bar dukiyar ‘ya'yansa a ƙarƙashin ganuwa ya binne ta.
Wannan yana nuna maka garin na azzalimai ne, da sun san da dukiyar kwashewa za su yi. To Annabi Khadir a lokacin Allah ya masa wahayi, ya sanar da shi akwai dukiyar marayu, in katangan nan ta faɗi za su gani su kwashe dukiyar. Don haka mutanen nan kuma ba su cancanci a yi musu wani abin da a bar musu wani abin da za su ji daɗi da shi ba. Saboda haka sai ya yi aiki tukuru ya tayar da abin nan, ya tayar da wannan katanga. To kaga wannan ihsani ne yayi wa marayu. Wannan ya saba wa shari'a? Wannan bai saba wa shari'a ba. Ya haƙura da yunwa, ya taimaka wa marayu. Wannan bai saba wa shari'a ba. Falam yakun fi zalika shay'un yukhalifu shar'a Allah. Don haka babu wani abu a nan da ya saba wa shari'ar Allah. Saboda haka duk abin da Annabi Khadir yayi asbab ne Annabi Musa bai sani ba, amma ba wai yayi wani abu ne da ya saba wa shari'a ba, bare har mutum ya fake da kissar ya ce shi ma a yanzu zai riƙa yin abin da ya saba wa shari'a saboda shi ma Khadir ne, shi ma waliyi ne. Wannan magana ce wacce ba ta da tushe a addini. Lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.